An gudanar da zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar jiha a mazaɓar Ƙauran Namoda ta Kudu cikin tsari da doka, inda jami'an zaɓe ke tantance masu kaɗa ƙuri'a ta amfani da na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a, wato BVAS, kafin su kaɗa ƙuri'arsu. Da suke zantawa da manema labarun NTA bayan kaɗa ƙuri'arsu, wasu daga cikin masu jefa ƙuri'a a mazaɓar Kyambarawa sun bayyana gamsuwarsu dangane da yadda zaɓen ke gudana cikin kwanciyar hankali da lumana.
Gaskiya zaɓe alhamdulillah, da ya bi haka gaskiya muna fatan za a ƙare lafiya.
An dai samar da isassun jami'an tsaro a ko'ina domin tabbatar da doka da oda da kuma kare lafiyar masu kaɗa ƙuri'a da kayan aikin zaɓe. An dai gudanar da zaɓen ne sakamakon rasuwar tsohon ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar ta Ƙauran Namoda ta Kudu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.